Asiri ya tonu na wasu 'yan Niamey baƙaƙen Turawa tsinannu la'anannun Allah. Yau ga MD yana magana da bakin shi, family. Ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe. Kar ka saurari bidiyon nan ba tun daga farko har ƙarshe ba. Da abin da MD zai cewa da abin da zan cewa. Da regretan da yayi da ni kuma ƙarin bayani da zani akai. Ko ka tsaya ka saurari bidiyon nan, c'est très important. Kuma ka tura ta duk inda ya kamata ka tura ta. Paske alamun nasara ne ke tunkarar mu. Ya MD ya gane gaskiya. Ku tsaya ku saurara kafin mu zo mu yi magana daga baya. Ga ta nan bidiyo.
Et que j'étais poussé par quelques politiciens en insultant mon pays, en insultant mes gouvernements et aussi en insultant quelques peuples nigériens. Ça me ressemble pas. C'est pas moi. J'étais poussé par quelques enfoirés, par l'amour d'argent. Je me suis fait des ennemis. Des gens qui ne devraient pas être mes ennemis, ils sont devenus mes ennemis. Sans que je puisse les reconnaître. Saboda shi ne, yau, duk wani ensemble ku, je sais, na yi abin da bai burge wa'insu ba da yawa. Amma, dan Allah, dan Annabi, ku yafe mini saboda Allah da Annabi. Yaro ne ƙarami wanda ban san inda duniya ta sa gaba ba. Manya ne suka dinga pousser na, suka dinga bani kuɗi. Se cache derrière l'écran, suna kallo na, suna dariya, suna jin daɗi. Wanda ina da dossier su su. Duk kuɗin da suka turo mun, de ceux qui sont à Niamey, de ceux qui sont au Canada, de ceux qui sont en Suisse, et aussi de ceux qui sont aux États-Unis. Et aussi de quelques commerçants qui sont, des grands commerçants qui sont au Niger. Ça me ressemble pas. Akwai wasu takan yiwa muna iya haɗuwa su bisa réseaux sociaux su yafe mini. Amma akwai wa'insu kwa. Par exemple, les membres du CNSP. Manya wanda ba zan iya haɗuwa da su ba. Mais je ferai de mon mieux à les envoyer des emails pour présenter ma part d'excuses. Je tiens à vous dire encore de m'excuser. Toutes ces conneries que vous avez vues que je suis en train de faire, ça me ressemble pas. C'est pas du tout moi. J'étais poussé par quelques vieux irresponsables qui m'ont poussé à faire toutes ces conneries. Et je me rendrai à l'ambassade du Niger dès lundi pour les expliquer la situation.
Da farko zan fara magana akan wannan yaron MD. Family, ku yi mini partagen bidiyon da Allah, ku min tagen shiga bidiyon nan. MD, da farko abin da zan iya cewa akan ka, akan rashin kunya da kai ga shugabanninmu, ga mu da kanmu wanda muke muna protection gwamnatin CNSP, saboda mun san insha Allah akan gaskiya suke, suna kwatanta gaskiya. Mu magana da zamu yi game da wannan, zan yi magana cewa mun yaye ma kai tsaye, paske mun ga nadama a cikin fuskarka, mun ga kayi regret a cikin fuskarka tun kafin a tai ko'ina. Abu na biyu kuma wanda za na gaya maka a gaggauce shine akwai inda ka yi wasu 'yan maganganu a bisa kai ga fiyayyen halitta. Ba ina tadarwa bane dan addinin ba abun wasa bane ba, kuma manzala sallallahu alaihi wasallam yayi ƙarin ayi abin da mu za mu iya ɗaukar mataki ta ƙarfi ko ta baki, mu shiru mu ƙyale. Wannan ban mu da masaniya akan wannan abun nan. Zaka kai kanka ambassadeur du Niger, ambassadeur du Niger. To wannan abu muna nema da malumai su ne za su yanke hukunci shi wannan abu, a duba shi da kyau a gani, shin wannan rashin kunya da kai ka cancanci hukunci ko kuma baka cancanci hukunci ba. Wannan mu ba malamai bane ba, ba mu da iya dama da zamu iya yafe ma game da wannan. Sai kuma jan hankali zani ga 'yan uwanmu wa'anda suke mazauna ne na Niger, wa'anda siyasa ta kubuce musu ga hannu, sun komo daga baya, suna koma ta bayan fage, suna sa yara suna zawa musu écran, suna biyan su kuɗi, suna détourner tête ɗinsu, suna ba su kuɗi Domin sun san yara ne wanda ba su da kuɗi kuma suna buƙatar kuɗin, ko me kuma za su iya yi. Kenan kuna iya ku yi mana créer terroriste wanda suke 'yan ƙasarmu ne na Niger, a cikin Niger kenan. To wanga kira da za mu yi gare ku shine, MD, dole in ka tayi ambassadeur, wa'annan mutanen nan dukkansu ɗaya bayan ɗaya, mu inda za ka burge mu shine wannan mutanen kowa ka gai inda yake, ka gai sunan shi, ka gai kowaye, kakka ɓoye ko mutum guda cikinsu. Parce que sun so su kai ka ga hallaka, ko in ce sun ma kai ka ga hallaka. Ya
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zanen karuwa ya san ci tsakiyar kasuwa. Muna gaya muku, duk mutanen nan da kuka ga suna zagin CNSP, suna zagin shugabannin nan da dalili. Amma ku saurara da kyau, daga baya sai mu yi magana.
Manya ne suka dinga pousser na, suka dinga bani kuɗi. Se cache derrière l'écran, suna kallo na, suna dariya, suna jin daɗi. Wanda ina da dossier su ga su. Duk kuɗin da suka turo min, de ceux qui sont à Niamey, de ceux qui sont au Canada, de ceux qui sont en Suisse, et aussi de ceux qui sont aux États-Unis. Et aussi de quelques commerçants qui sont, des grands commerçants qui sont au Niger. Ça me ressemble pas.
Yanzu ku diba ku gani al'umma, kun ji dukkan maganganun da ɗan ga yi. Ko lokacin da duka ya ƙare zagin CNSP, ya ƙare zagin Tchiani, su Général Toumba, su gouverneur nan Niamey, babu wanda bawan Allah ga ya raga. Menene abin duba jama'a? Har ya wuce kansu ya fito ya yi cin mutunci wa manzan Allah, wa ummana Aisha, wa Sayyida Fatima. Da an kai to an kai magana, suwa suka ringa bashi kariya? 'Yan siyasa ne masu ɗauka kuɗi suna bashi. Da yawanci mun sha gaya ma mutane muna cewa duk wanda kuka gani yana zagin CNSP da man Général Monsieur d'armée Abdourahamane Tiani, suwa ke financer ne? 'Yan siyasa ne. 'Yan siyasa su ne ke financer mutum, suna ɗaukar kuɗaɗe suna ba su, ana cima Nijar mutunci, ana ƙasƙantar da Nijar da kowane irin harshe. Hukuncinka lalle za mu yahi ma matsayinmu na 'yan ƙasa inda haka ya to kai wagga magana. Amma fa manzan Allah nan jan layi ne. Duk ɗan da ya taka wannan jan layin, na rance da Allah babu magana yahuwa ko alfarma. Hukunci wannan malamai za su je su maka hukunci, ya cancanci a kashe ka, a kashe ka, ya cancanci a rihe ka, a rihe ka, ya cancanci a dace ma kai ko hannu ko ƙafa a dace. Sannan shugabanni na CNSP, kira na gare ku. Duk mutumin da wallahi kuka ji 'yan social media sun hito sun ce wannan mutum mai laihi ne, mai laihi ne, ko da ba ku ɗauki mataki kai tsaye ba, to ku kama mutumin nan ku tuhume shi. Ana zargin ka da abu kaza, ku tuhume shi, ku mai bincike iya bincike. In yana da laihi a hukunta shi, in bai da laihi kuma a sake shi. Voilà, dan ku ne kuka kira ga al'ummar Nijar kuka ce su zo su kama a gina ƙasa. Me yasa duk lokacin da aka to aka ce muku ga wani mai laihi kuma sai ku ƙyale, ba ku iya ku kama shi? Yanzu ku dibo yaron ga taɓargazar da ya aikata ma Nijar. Wani irin harshe ne bai yi magana da shi ba, en français, en turanci, en Hausa, kan yana kaskantar da shugabannin Nijar, yana cin mutuncin Nijar, yana bat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.